Littafin Bebin Alhaji kashi na 5. Sultan yana kallon amarya ido cikin ido, ita ma kuwa kallonsa take yi ido cikin ido. Sultan ya ce, "Na gaji fa, akwai sakamako ko kuma babu?" Ta ce, "To shi kenan ranka ya daɗe, ba damuwa. To amma yanzu ya za a yi mu kasance a tare ni da kai ba tare da 'yan gari sun fahimci cewa akwai wani abu a tsakanina da kai ba? Sannan kuma kana ga ta ina za mu fara keɓewa mu yi wannan abun ɗin?" A'a ba kar ki damu. Ai mai unguwanku ai ya bani ɗaki ne kaɗai a gefe, kin gane? Yanzu irin misalin ƙarfe 9 nan, kin gane? Zan shiga, in na shiga kina zuwa ko ki tura ƙofan kawai ki shiga abunki, kin ji ko? Ba sai kin sallama ba, kawai ina ciki. Da wannan shawarin suka rabu da Sultan da kuma amarya. Misalin ƙarfe 9:42 na dare. Amarya ta gama sanɗanta da lamɓonta da kewaye-kewayenta, ta fakaici babu wanda yake ganinta. Haka ta kutsa ta shige ɗaki babu wanda ya kalle ta. Sultan dama already yana tsaye yana ta safa da marwa a tsakiyar ɗaki yana faman jiran amarya. Ai kuwa sai ji yayi an turo ɗaki an shigo kai tsaye. Wani sanyi Sultan ya ji a ransa ya ce, "To ko ke fa amarya? Amma kawai da kina so ki katse min jin daɗi na ko ince jin daɗin mu." Ta ce, "To ai yallaɓoi ina ga kamar akwai wanda zai gani ne." A'a haba kar ki damu, ai na san za ki iya takunki. To shi kenan. To ranka ya daɗe, ka ce kana so mu yi mu'amala da kai. Amma ranka ya daɗe kana ga babu wani damuwa. Damuwan me zai faru? Damuwan me zai faru? Ba abin da zai faru. Kin gane? Ni na san abin da zan yi ai, kin gane? Shi yasa kika kalla na gaya miki haka. In sha Allahu gobe gonanki zai dawo hannunki. Kin ji ko? Babu damuwa saboda ai mu masu gyara ne ba masu ta'adi ba. Ɗan iska. To yanzu ya? Ta ce, "To yanzu kan ai gani na zo duk inda ka ce. Yanzu zuwa asuba, kin gane? Irin an tafi sallar asuban nan, kin gane? Sai ki fita abunki. Kin gane ai? To shi kenan babu damuwa ranka ya daɗe." Haka Sultan ya riƙo amarya yana wasa da ilahirin jikinta yadda yake da buƙata saboda amarya akwai abubuwa sun nuna cif cif ba a magana sosai. Sultan wani kallon ƙurilla yake ma amarya. Sultan ya ce, "Amarya, wai dama haka kike da kyau ne? Ga kuma dukiyan Fulani Allah ya hore miki, ga ɗuwaiwaya mazaunai wato. Kai gaskiya mijinkin nan bai san mace ba. Gaskiya bai iya riƙe mace ba. To ai dama bana son shi. Kawai auren dole aka yi mini. Dama na gaya musu ni bana son shi saboda mutumin banza ne, yana shaye-shaye. Sannan kuma gaskiya ni bai yi min a tsarin wanda nake so na aura ba." Allah sarki. To ai shi kenan dukan ba gashi aurenku ya ƙare ba. Sannan kuma kamar yadda na gaya miki cewa gonanki zai dawo hannunki, kin ji ko? Ba damuwa ranka ya daɗe. Na gode sosai. Ai na yarda da kai, na san cewa duk abin da ka faɗa ba abun da ba za ka iya aikata min shi ba. A gaskiya ne na gode da kika bani yarda zuwa gobe kafin na bar garin nan in Allah ya yarda za a yi komai a gamata a rubuce ma kuwa. Kin gane? To shi kenan ranka ya daɗe. Na gode sosai. Jawo ta yayi ya manna ta da jikin bangon ɗakin ɗin. Yana ƙare ma dukiyan Fulanin ta kallo sai wani haɗin yawu yake yana wani shishita kamar wanda yake shan barkono. Amarya kuma gaba ɗaya jikinta sai rawa yake, ta rasa ma ta ina za ta fara yin masa magana saboda yadda yake ƙura mata na mujiyansa. Ba ta yi aune ba sai kallo ta yi ya fara zura hannunsa ta ƙasar riganta, yana zura hannunsa ta cikin riganta, yana ɗan zuge mata zip ɗin riga. A hankali a hankali yake faman raba ta da kayan jikinta. Bata ankare ba sai ji ta yi ya cire mata riganta ya ajiye a gefe. Damar rigan ɗin mai zip ne yana gefe. Sannan ya fara wasa da ƙirjinta yana ɗan mammatsa su tana jin wani kala. Ba laifi gaskiya ita ma tana jin daɗin abin da yake yi mata, babu laifi. Wani lumshe idanunta take a hankali tana lumshe idonta. Shi ma haka yake lumshe idanuwansa a hankali a hankali. Ya cire mata breast ɗinta.
Wato tantsa-tantsan nonuwanta ne suka bayyana. Wani lashe baki yake tamkar wani mayen zaki ya kalla nama. Ya ce, "Wow, 'yan mata, duka wannan kayan arzikin naki shine gaba ɗaya ban san da su ba. Ai da na shina, ai da na jima da kawo muku ziyara a garin nan naku. Ke dai ki bari kawai gaskiya. To yanzu ya a ko da yaushe dai ina buƙatan ki, ina zan same ki. Eh to, baran ce maka haka ba. In dai na yi aure kan kaga shi kenan ai. To in kin yi auren wani abu ne, me a ciki? Dan zan taya mijinki morewa kawai shine wani abu. Gaskiya dai mu yi dai yanzu kan, amma in na yi aure kan kai ma ka san ai ba zai yiwu ba. Haba amarya, ya kike abu ne kamar wanda baki waye ba? Ba haka ba ne, kai dai yanzu ba komai, za mu duba mu kalla abin da zai faru." Ita dai damuwanta kawai shine ta samu ya bata gonanta a hannunta. Wannan shine kaɗai damuwanta. Shi yasa bata hana shi akan abin da yake yi mata ba. Dan Allah, to yanzu ina kan dai ka amince da cewa gonana zai dawo hannuna? A haba, kar ki damu mana. Wannan ai an riga an wuce babinsa ai. Haba tuntuni, kar ki damu, ni ne fa. To shikenan, na gode sosai yallaɓai. A haba, ke kuma da godiya, ai ke ba sai kin min godiya ba ai, me a ciki? Ai yanzu tunda kika same ni, kin samu mai share miki hawayenki, ko ba haka ba? Ce haka ne kam. Hannunta ya kama ya sa a cikin wandonsa ya ce, to ke ma ya kamata ai ki min abin da ɗan da daɗi ai. To kun san bazawara kan dama already ta riga ta sanya abun yake. Hannunta ta ɗaura akan wannan rawun ɗin kaciyan nasa, tana mammurzawa. Wani limshe ido Sultan yake yana jin wani daɗi. Da ta fahimci cewa daɗi yake ji, ai ta ci gaba da murza masa. Wani daɗi yake ji tamkar da ya saka ihu, ya sa ihu, "Wayyo, wayyo Allah na!" Daɗin da yake ji ya wuce misali. Shi kaɗai ya san wani irin daɗi yake ji. Ita kuma tana ƙara murza masa, he wani nishi yake a hankali. Ah, ah, wayyo, wayyo, wayyo Allah, kash, wayyo Allah, wayyo daɗi, ah, wayyo, ah, kai, wayyo Allah. Haka take ta faman ihu, shi ma haka yake yi. Allah ya sa ɗakin yana ɗan baya ne, babu wanda yake jin abin da suke faɗa. Amma inda wani da zo wucewa ta ganin ɗakin ne, dole zai ji abin da yake faruwa. Amma cikin ikon Allah ba wani wanda ya kusanci ma ɗakin bare ma ya san abin da yake faruwa a ɗakin ɗin. Da wannan daman ɗin Sultan ya yi amfani ya fara ƙoƙarin shigan amarya. Ya shiga amarya sosai yadda ya kamata. Amarya ta ji abu ya kai mata karo. Amarya ta ji abu ya cika mata maranta dam. Wani ihu take da gurnani tamkar wani zakanya. Ah, wayyo. Ah, wayyo Allah. Ah, wayyo. Wayyo, haka ne amarya take ta faman ihu. Shi ma Sultan ihu ɗin yake saboda ya samu yadda yake so, babu laifi. Yarinyar nan ta ba shi haɗin kai sosai matuƙa. Ta ba shi ƙasanta ba laifi. Sandan girmansa ko in ce fen ɗinsa ko in ce zalmalolonsa ya manne a ƙasanta. Gwatso kawai yake zura mata, gwatso yake zura mata yadda yake da buƙata. Ya ɗauki tsawon wajen minti 40 zuwa 50 yana kara mata gwatso. Daga bisani sai ya ji ruwa ya fara zuwa. Ai sai ta ƙasanta ya zura mata ruwan nan. Ruwan nan na shiganta, ji ya gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Ya ji ya kasa taɓuka komai. Manne ta ya ƙanƙame ta gamgam a kan gadon nan. Ya ƙi sake ta, ita ma kama shi ta yi ta ƙanƙame shi gamgam. Kowa na jin abin da yake ji. Wani mai da numfashi suke dukansu a hankali a hankali saboda yadda kowanne ya kai maƙura, kowanne ya kai abin da yake ji. Babu ba abin da kake ji a ɗakin kawai illa nishi a hankali a hankali. Ah, ah, wayyo, wayyo Allah daɗi, wayyo, ah, wayyo. Iya abin da kawai mutum yake ji a ɗakin kawai, in ma ka zo kusa da ɗakin kenan.
Sultan ba ƙaramin dama ya samu ba, shi yasa Sultan ya yanke a ransa kwana 3 zai yi a garin nan, kuma kowane kwana sai ya samu ya buge wannan amaryan ɗin, saboda tana da ƙasa mai daɗi. Gaskiya ƙasanta babu laifi ya haɗu, saboda da ya zura mata fen ɗin shi, wato zalmalolonsa kenan a ƙasanta, da ya shiga wani ɗumi na daɗi yake ji, ga kuma da ruwa babu laifi, ruwa kan cakwal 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 cakwal. Haka yake jinta da ruwa babu laifi. Gaskiya amarya ta haɗu sosai. Sultan har wani lumshe ido yake yana ƙara danna bakinsa akan dukiyan fulaninta yadda yake ji babu laifi, abubuwa sun kai sosai. Sultan bayan ya gama more amarya yadda yake da buƙata, kafin nan fa ya fara sassauta mata yanayin yadda yake kara mata gwatso. Sannan ya ɗaga ta yana yi mata godiya kan ya gode sosai da wannan abu da ta yi masa ɗin, ya gode sosai matuƙa. Ita kuma amarya banda gyaɗa kai ba abin da take, saboda gaba ɗaya Sultan ya riga ya galabatar da ita, ya fidda ita a hayyacinta. Ta ce masa ina da buƙatar na kwanta na huta saboda na gaji sosai, ba ƙaramin gajiya na yi ba. Ya ce a wannan ba komai ai. Kwanciya shi ma ya yi, ta kwanta a kan ƙirjinsa tana wasa da ilahirin suman kansa, shi ma yana wasa da bayanta. A haka haka har bacci ɓarawo ya kwashe su. Ba su suka farka ba sai misalin ƙarfe 4 na asuba kafin nan suka farka. A nan Sultan ya yi amfani da wannan damar ya ce to yanzu ki bari sai an fara tafiya masallaci kafin nan sai ki wuce ba, saboda kin samu sai a hankali. Ta ce to shikenan ba damuwa. Haka kawai aka yi. Wannan lokacin da ya rage a fara tafiya masallacin da shi Sultan ya yi amfani ya ƙara danne amarya. Ba ƙaramin gwatso ya yi mata ba gaskiya, ta karɓi gwatso sosai yadda ba ta tsammani. Don ta masa magiya ma akan ya bar ta, ya ce a'a don Allah ki yi haƙuri, akwai wajen awa guda fa. Ai bai kamata a ce kawai mun zauna haka ba wani abun da ya shiga tsakaninmu ba. Ta so ya bar ta amma ya ƙi saboda gayen jarababbe ne sosai, ƙin ƙari. Sai da ya yi abun da yake so ya yi. Ta karɓi kaya sosai, ta karɓi gwatso, har ma ta gwammace ma abun da ya yi mata wancan a daren ma bai kai na yanzu ba, saboda yanzu gaskiya ba ƙaramin jajircewa ya yi ba. Wannan karan kan gaskiya babu laifi, ta ji yadda ta ji, ita kaɗai ta san abun da ta ji gaskiya. Masha Allah, Sultan sai washe baki yake saboda ya samu gamsuwa sosai matuƙa. Wannan kenan. Bayan an wuce sallan asuba kamar yadda ya mata alƙawari, shi ya raka ta ma ta tafi har ƙofansu. Sannan ya dawo shi ma ya zo ya yi wanka ya daman shi ba sallah ba ne yake damunsa. Wankan da ya yi ma ya yi ne saboda kada ya yi wari. Ɗan iska kenan. Bayan an yi haka kenan, gari ya waye misalin ƙarfe 10 safe, an kai masa abincin karyawa, ya yi godiya sannan ya ce ba damuwa, in ya karya zai fito domin a ƙarisa abin da aka fara. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai.